Look, wato lura kenan, ka gane?
Eh.
And sadaki area To ina jin ko daidai ne turancin dai.
Abuci.
To wannan yan kalmomin na gano ya bai Ganduje umarni a ɗaura auren yar gidan sarkin Bichi A matsayin sarki da ɗan gidan Barau.
a matsayin sarki.
A nan na gane sarkin Bichi har yau sarki ne. Na emir na Bichi. To a kiyaye mu, a kiyaye sarkin Bichi.
A kiyaye shi.
Nasiru Ado, eh, Nasiru Ado har yanzu rawanin sa yana nan jinginewa yaji, ya zai ɗauko abin sa ya sa.
Dan ana ce yana ta bulayi kenan.
Ai ya san yadda zai yi, amma dai sarkin Bichi sarki ne, yau ya tabbata sarki, shugaban kasa ne ya faɗa. Nan Ganduje kuma a take, ai tambaya ta kai abin da ya fi burge ni ko?
Gaskiya ne.
To nan Ganduje kuma a take ya karɓi sadakin yar gidan sarkin Bichi, aka ɗaura aurenta da ɗan gidan Sanata Barau. Aka yi tsit, aka yi addu'a.
Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu ya ce a gaya wa masu manakisa da fatan yi wa sarautun Kano kisan gilla da cewa ba shakka suna cikin lokutan saɓaliki taggar na ƙaƙin yanayi. Domin dai bayan ci gaba da kasantuwa Alhaji Aminu Sarki a Kano, shi ma da Tanasir Ado Bayero Sarkin Bichi zai ci gaba da kasancewa a kujerarsa. Garba Kore ya ce ba shakka ya ga abin mamaki a birnin tarayya Abuja wajen ɗaurin auren 'ya'yan mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya, gwamnan gobe da yardar Allah. Garba Kore ya ce da turanci ya ji kalaman shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, daga nan ya gane cewa saura kiris ai wance kali da ɗan Anace Kano ta koma saiti. Ko da yake dai sai da Garba ya fara da batun tumɓuke Baffa Bichi da kwamishinonin gwamnatin Kano guda biyar, abinda a cewar Garba gwamna ya cika rantsuwarsa ta shinkafa ne.
Ka san shi Abba ya yi rantsuwa cewa duk wanda ya taɓa sake sata shinkafa ko ƙwaya ɗaya ce ko?
Shinkafa da na sani?
Eh, ya ce ko ƙwaya ɗaya ce a taron da yi wani taro da aka yi da aka dame da sata shinkafa. Ya ce to daga yau ga shinkafa za a raba, amma duk wanda ya sake taɓa shinkafa ko ƙwaya ɗaya ce, ya rantse da Allah sai ya cire daga gwamnatinsa ko?
An yi haka.
To lokacin da ya yi wannan rantsuwa ya kaga maka ta jajanta masa, kuma aka sake kama manyan barayi, amma bai cire ba ko?
Gaskiya ne.
To yanzu an sai mu Abba Gida Gida munna ya wannan rantsuwa dan Allah da ba za ta ci shi ba.
A to wane ne ɓarawon shinkafar?
A'a, wani shimfiɗa ne maka ai ko Kabiru? Ai in ka lura a wadda aka ci cire ɗin nan in ba ihun da ihun ko?
A to.
Eh, akwai bishin, akwai ihun kuma.
Akwai magana an da kibiri da rani.
Wancan an cire ne dan ba shi da lafiya. Tun yaushe yake ba shi da lafiya?
Ya ce biri mutumin kirki ne, ɗauke shi ya kai shi gonar ayaba.
Shi kuma wancan an cire shi ne an tura shi zaka da hubusi ko? To
ba aikin Allah aka mai da shi baki ɗaya.
An san gwani ne shi, an san gwani ne shi, aka bar shi a cikin gida da ba kai shi ɓangaren addini ba. Tunda ka san ɗaya gwanin Qur'ani shi ake kai wannan guri ko? Shi wannan mai mulki yana iya gano rashin amfanin ofis ya lalata shi, wannan ba za ka ce komai akan wannan. Idan ya duba a kujerarsa ta gwamna da yake ya ga wannan ofishin yana kawo cikas, yana da matsala, sai ya ce ya cire shi, wannan ba laifi.
To amma Alhaji Garba, har da kwamishinoni guda biyar fa da aka yi wajen da su.
Baya kwamishinonin ma kowanne aka yi wa azaba ta ƙarshe.
To wa kenan?
Ah, to mutum ne aka ce karanta labaran wannan aka cire. Ya zo ya karanta labaran wannan aka cire, kuma daga ƙarshe ya karanta nasa hima. Ka san dai baka taɓa ganin mutumin da ya faɗi ta'aziyarsa ba ko?
Ban taɓa gani ba.
To al'amari ne na duniya ta zo ƙarshe. Mu abin da muke kallo, Abba Allah ya sa da kyakkyawan niyya iya abinsa, Allah ya taimake shi.
Ga kuma wasu manya-manyan kwamishinoni da suke guri mai maiƙo, su ma kuma yanzu an kai su tsandauri.
To ka san abin da suka yi?
Me suka yi banda alheri?
A ita gwamnati ai sirri ne da ita ka Malam Kabiru.
Kwamishinan ilimi Doguwa yanzu ya koma sha'anin ruwa.
To ai rabansa ne ya koma can.
Sannan akwai kwamishina Ƙofar Mata wanda ke kwamishinan ilimi mai zurfi, shi ko an mai da shi science and technology gidan mangwaro.
Shi ma rabansa ne ya koma can.
Kuma gashi a lokacin ma ba ma lokacin mangwaro balle ta koyi nuna ya faɗo.
Rabonsa ne ya koma can.
A ba za ka zaganta ba?
Allah ya kiyaye gaba. Eh, Allah ya kiyaye gaba.
Ina tanka naka?
Yadda ya cire malam Tanka, ai kaga malamin na ce muku ku daina ce mara boka, ai malam ne.
To.
Kaga shi Allah sarki Abba, ai tun yana cire wata rana shi ma sai a cire shi, Kabiru.
Wa za a cire?
Shi Abban.
Wa zai cire shi?
Allah ne.
Ƙarshen magana kenan.
Ai ina nuna maka ka yi rubutu yau ka ce na cire wani ba shi ne mafita ba, na naɗa wani ba shi ne mafita ba. Yi abinka saboda Allah, mu ba masu kan Abba Gida Gida akan wannan. Ai hukunci ya fara musu ko?
Amma dai maimakon a ɗan jan kunne a ce a gyara mu.
Idan shugaban ƙasa ma ya taɓa ministoci, shugaban ƙasa ya cire ministoci, me laifin Abba Gida Gida ya gyare gyare?
A da shugaban ƙasa ke koyi?
Ai na nuna maka wai kana so kai sai an nuna bai kyauta ba ne. Ni kuma ina ganin abin da gyare gyare a gwamnatinsa, kuma ai an sha kira i gyara ko? An sha kira izo i gyara. Abba Gida Gida ba komai ba zai mu ce bai kyauta ba. Mu a gurin mu gyara idan gyara saboda Allah, Allah zai ba shi lada.
Kuma na gaya maka ma ana yi masa munna domin ya karya wacce rantsuwar da iko bai karya ba. Shi ya san dalilin da ya sa ya cire wane, ya canza wane, ya kori wane.
Kana nufin ka ce rantsuwar shinkafa ta sa aka wajarar da waɗannan mukamai?
Na ce maka ya san dalili, amma mu da muke gefe sai mu ga cewa kamar ya karya rantsuwar shinkafa. Abin da ya rage masa kawai yanzu ya ci gaba da jin tsoron Allah. Wacce rumfuna da aka rushe na kasu masallacin Idi, ko dai a dawo a gina su, ko a yi wasu kasuwanni, a yi wasu gine-ginen irin wannan domin matasan da aka rushe a rumfuna a basu wasu. Kabiru, wannan kenan. Mu koma magana ɗaurin aure. Mun na ɗaurin aure ya kamata mu zo mu yi.
To ai muna da ragowar lokaci, ba mu kare mun karkare kan wannan magana na cirewa ba. Mutane sun rasa dalilin yin face-caren nan.
To ai zungure zunguran ka ne ka matsi ka je ka ji a gaba, ba dai a yau a baki na ba, tunda ni abin da na gani shi zan faɗa, ba zan ƙara ba.
Amma kai baka yi mamakin cirewa ba?
Dodon me zan yi mamaki tunda Allah ne ya naɗa su?
Mutum ya ringa bauta wa gwamnati har ya rasa lafiya, wa a ce an sallame shi saboda rashin lafiya.
Wannan ai shi ya jiyo tsakaninsu ne, ya san abin da suka yi. Mu a hankali za mu ji hemi musu gori. A hankali yan uwansu ma za su fito su faɗa ne, in dai duniya ce.
Yanzu Abuja za mu leƙa kenan?
Eh, mu je Abuja.
To me ya fara Abuja?
To mai girma shugaban ƙasa, ka san yau mun yi gagarumin ɗaurin aure a gidan mai girma Sanata Barau, wato mataimakin shugaban sanan na ƙasa, Kabiru.
To ai na ganka kusa da na babban attajiri, ina ta magana a birnin tarayya Abuja, ido ya rufe baka ji ba.
To ai ba zan ji ba, domin a wannan gurin ko shugaban ƙasa kaɗai ake kallo. Shugaban ƙasa. Duk wanda ya ce da kai ya ga wani a gun nan, to sa ma ido da yawa.
Ina Alhaji Garba, Alhaji Garba. To aka yi na ganka wajen ɗaurin auren.
So na kake yi. Shugaban ƙasa ga su nan, shi kaɗai ya zo ya dafa kujera i zaune. Tinubu ya girmama mu. Wallahi ni dai ina son ban Allah nan Tinubu. Ka san ni in aka ce ga hidimar Kano, ga Ganduje a guri, ga Tinubu a guri, ga mai girma Sanata Barau a guri, ga mai girma Murtala Sule Garo a guri, ga Abdullahi Abbas, ga sauran makarrabanmu, wato sai in ji kamar an kare siyasar Najeriya gaba ɗaya.
Dan me kace haka?
Saboda kowa ya haɗu, kowa ya zo. Kaga dai ni wasu ma da na faɗa a cikin waɗannan ban gansu ba, amma misali na baka ai, ko ba misali na baka ba?
Shi ko an yadda da misali a kowane birni.
To Tinubu ya halarci ɗaurin aure, ai maimakon ma a ce da kai wane ya zo, wane ya zo, wane ya zo, tun daga Ganduje ga Tinubu sun wakilci Najeriya.
Gaskiya ne.
Gaba ɗayan Najeriya ce ta haɗu. Ga Ganduje, ga Tinubu, ga shugaban Senate Akpabio, ga dukkan sanatoci. In dai sanata ne a Najeriya, in ka buɗe ido baka gan shi a nan gun ba, baka je neman sa ba. Kabiru, kowa ya zo.
Me ya burge ka wajen wannan ɗaurin aure, Alhaji Garba?
Da Tinubu ya ce da Ganduje kai waltaka ɗaurin aure wancan na ɓangaren ɗan yar gidan sarki, Sarkin Bichi. To a nan ne da Sarkin Bichi har yanzu sarki ne. A nan ne yadda ƙwarai kuwa.
Wai har yanzu Sarkin Bichi sarki ne?
A'a, sarki ne. Ai tunda Tinubu ya ce Ganduje, da turanci ya faɗa, tunda ka san ni ban iya turancin ba ko?
Amma raɗa mana mana, tunda ai kana da ƙarfin hadda.
Ganduje, Ganduje look, wato lura kenan, ka gane?
Eh.
And sadaki area To ina jin ko daidai ne turancin dai.
Bichi. To daman menene turanci? Ai understand ne na communication din, kuma ka haɗa ka faɗa kuma an gane.
To wannan yan kalmomin na gano ya bai Ganduje umarni a ɗaura auren yar gidan Sarkin Bichi A matsayin sarki da ɗan gidan Barau.
a matsayin sarki.
A nan na gane Sarkin Bichi har yau sarki ne. Na emir na Bichi. Ka gane?
Eh.
To a kiyaye mu, a kiyaye Sarkin Bichi.
A kiyaye shi.
Nasiru Ado, eh, Nasiru Ado har yanzu rawanin sa yana nan jinginewa yaji, ya zo ɗauko abin sa ya sa.
Dan ana ce yana ta bulayi kenan.
Ai ya san yadda zai yi, amma dai Sarkin Bichi sarki ne yau, ya tabbata sarki, shugaban ƙasa ne ya faɗa. Nan Ganduje kuma a take, ai tambaya ta kai abin da ya fi burge ni ko?
Gaskiya ne.
To nan Ganduje kuma a take ya karɓi sadakin yar gidan Sarkin Bichi, aka ɗaura aurenta da ɗan gidan Sanata Barau. Aka yi tsit, aka yi addu'a, aka roƙa a ƙasa arziki, aka roƙa a ƙasa zaman lafiya, aka yi addu'o'i na zaman lafiya. Ubangiji Allah ka kawo abinci ka kori yunwa.
Amin dai, Alhaji Garba.
Limamin nan yayi addu'a ba.
Eh, yayi addu'a sosai.
An zuba addu'a. Ka san guri ne kowa ya zo. Ga wata irin lasifika. To a nan dai aka yi abin arziki, aka gama komai. A nan Tinubu ya ce to aure ya yi.
Kawai.
Kasan, shugaba musulmi kenan, mataimaki musulmi. Ka san abin da yake burge ni da Najeriya?
A'a.
Wallahi karatu alqur'ani. Kaga mutanen nan, wallahi tallahi Kabiru, in Allah ya yarda Qur'ani sai ya ƙwace mu, annabi ya ƙwace mu. In Allah ya yarda. Iya ladan auren nan kadai da aka hada aka daura, wallahi mun cika da farin ciki yau. Dan siyasa kuma, in dai dan siyasa ne a Najeriya, to kowa ya zo.
Gaskiya ne.
Babu korafi, Barau bai da korafin komai, bai da korafin kowa, kowa ya zo.
Ga Kanawa har da masu jan hula an yi kara.
Har na gaya maka kowa ya zo, kowa ya zo. Muna yaba yan jar hula, muna yaba masoya da yan PDP.
Ka san su Malam Ibrahim Shekarau iyaye ne.
Allah sarki.
Har abada an ka ga Sardauna to ka gaishe shi, Kabiru, ni na gaya maka wannan, zaka samu arziki duniya da lahira.
In dai na ga Sardaunan gaida shi.
In dai ka ga Sardaunan Kano ka gaishe shi, ka duka ka gaishe shi, ko a taro kai gaisuwa, kai jinjina, ka daga babban ɗan yatsan nan guda ɗaya ka dunkule guda huɗu.
Saraki sai Allah.
Kainuwa da shan Allah.
Allah ji kan malam ba da ya mutu ba.
Ba dan ya mutu malam Allah.
Wato lokacin sa an sha lagwadan mun dan bazar kwailar daɗi.
Wallahi Kabiru, sai ka ta min da jijiyar wuya na.
Allah sarki, Allah Garba, na tuna ma bara.
Ai kaza bata zauna ba dan ta ganni a lokacin nan.
Eh?
A ƙwarai kuwa. Na Wallahi na ga bayan kaji, Kabiru.
Ka dubu tsokan nama.
Allah ji kan Sardauna, ba da ya mutu ba.
Amin, Allah Garba. To a yanzu ma kana da Ganduje ko yanzu sai da yan shila ake iya baka?
A yanzu ba ina danne su, wannan shine babban abun godiya.
Amma dai ba kamar lokacin Sardauna ba ko?
A ai ka san ita farkon arziki farkon godiya. To sai ita yaɗo kuma in ya ba wa limamin masallacin nan na Sa'adatu Rimi, Kabiru.
To me ya faru?
Ina Abuja aka yi mun waya aka ce gashi yayi huɗu ba akan zaman lafiya shi ma.
Abin da ka daɗe kana ta faɗi.
Yawwa, abin da wancan yayi gadon ƙaya. To yau haka ya zage shi ma, aka yi takabar a masallaci ana addu'a.
Ya yi kiran haɗin kai shi ma.
Yi wasu hakuka suka dinga yi masu imani suna Allah ka haɗa kan mutanen Kano.
Amin dai.
Kano. Wannan limamai na masallatan.